So mu zo mu yi lissafi wannan kayan nan, idan muka ce za mu sayar da shi akan ₦10,000 goma, shin za mu samu riba da ita? Amma mu zo calculator. A nan calculator mu na muka zo mun saye shi nawa ne a can suka ce za su ɗauka 46,300 and something. To mu ɗauka 46,300, za su ɗauki 46,300 a account mu na Opay. Idan muka zo nan wajen, mun siyo shi guda tara. Guda taran nan muna so mu sayar da shi ₦10,000 goma. Ba ragi, mafi maximum minimum price kenan. Oh, minimum, mafi ƙaranci abin da mu sayar da shi mu saka za mu sayar da shi ₦10,000 goma. Tunda na ɗaya gaskiya yana da kyau kuma fashion abu ne. Saboda haka mun san cewa kuma gaskiyar magana a Najeriya bai zama lalle ka same shi ba. To wannan rashin samun shi a Najeriya da ita za mu yi amfani sai mu yi taking advantage ɗinmu. Saboda capital ɗinmu kaɗan ne. To dole ne sai mun yanda za mu yi ƙoƙarin mu samu capital isasshe domin mu iya tashiwa. Ko maganin gaskiya, akwai abubuwa da yawa da a AliExpress nan in ka siyo su, in ka zo ka Najeriya kuɗin su kusan sai ya ninku kusan sau uku. To da kalan wannan ake taking advantage. To ko da sau biyu ka ninka shi ko kuma ka ninka ɗaya da rabi, ka ga baka da matsala. To a can mun saye shi 5,000 da wani abu ne. So a nan wajen kun ga, kar ku manta fa, a normal ai akwai su kuɗin shipping. Kawai mun yi ƙoƙari mun yi manipulating ne, mun ƙara limit, mun yi waye, ya zama na kuɗin shipping ɗin ya zama free. To a nan wajen kuma muka zo muka sa za mu kawo shi akan ₦10,000. Zai zama mana nawa? Zai zama mana 90,000. To 90,000 sai mu ce minus 46,300 and ko mu bar shi kawai 46,300. Kun ga yanzu mun samu 43,000. Mun samu 43,000. So that means yanzu kuɗinmu ₦40,000 da wani abun nan ya ƙaru da ribar ₦30,000 da wani abu. Kun ga wanda oh ₦40,000 da wani abu. Wanda kusan za mu ce kuɗin ya kusan ninkuwa amma bai ninku ba. Amma dai saura ɗan kaɗan ya ninku. To haka idan muka sake komawa sai muka sake sayowa na 90,000 ɗin nan. Kun ga 90,000 zai ƙaru, zai zama ai idan a farko mun sayo guda tara, yanzu idan muka koma za mu sai kaman guda 20 kenan. Idan muka sayi guda 20, in muka zo muka sayar da su, nawa kuɗin mu zai koma? Kun ga kuɗin mu ya sake ƙaruwa. To da haka da haka za mu ke ta siyo abubuwa sai ka ke sayarwa. In ka ga dama sai ka ɗauki abu guda ɗaya sai ka zama dilanta. Kai ta yin haka kana siyo su da yawa, kana ma iya zuwa sai kake ba da su a wajen 'yan sari, kana sayar sarar, kana sarar ma mutane wanda za su saya kaɗan kaɗan da yawa kai. So kafin ka ce me me in ka ci gaba da yi za ka ga in Allah ya yarda ka kafu. To akwai abu guda ɗaya da still za mu yi marking ɗin shi, shine ko da yaushe akwai kaya, in ka sayi kaya yana zuwa ne kamar ta AliExpress nan, a da suna zuwa kawo shi a su jirgin ruwa wanda yana jimawa sosai. Amma yanzu sun daina wannan abun nan, kana saya za su tura shi su kawo maka shi, wanda yawanci yana zuwa a cikin sati 3. A cikin nawa? Sati 3. To in sha Allah mu haɗu a class na gaba sai mu ci gaba.